Wasu jami'in masu kiran gabiliya a haka قوما لم يكذب بربها وجوف فيا في المعارف لم ترم قد كسر لك داب عن درك شاوية بدل إله الناس جل جلاله حب رسول الله أنا ابتلوا بذات الدب لا جسد ما وناجي ومودئي. Ya almudi ya Allah ba, ya almudi ya Allah ba Allah a cikin kasala a yanyin aha mafi kamala da cikakkiyar jamala nawa ya hijabul manzan Allah haka. Hayya. Allah ka tsarkake ciki da zuciyarmu, da Allah su so mu, fajirai su bar mu, ta tafiya a cikin shugaba mu da nufinmu, ya hijabul manzan Allah. Hasken salatul fati ya ƙara tashi mazauni shi aka ya wasa shi Ali sahabbansa su samu muradi daga shi hijabul azam na Muhammad. Da fadima aka ba ma ka ɗaukake mu, duniya ta ci mu, wasu su zage mu, wasu ba komai za su iya kan mu da Na samu yanco ne gaban ka abba ya ba da haiba na daina kiba shau baban shehu sababa hijabul a'azam na Muhammad. Wa ya taɓo ya ce wa ya shiga ya zauna ana magana gausi da nuna na shiga da yunwa ta san shugaba ya san da zuwa na ya hijabul azam. Salama alaika hakikar sufa da zati manzan Allah. Salama alaika hakikar sufa da zati Nabi Muhammadu. Salama alaika hakikar sufa da zati mai sauti haɗa zamanin nufuka abban fati hijabul a'azam. Yawan da Allah ke kunya ta sada'a mai kisira da mata horon fasaha in ma ka yabo a cikin duhun dare ko da walaha na Muhammadu.
Laulaka ba dan kai ba Annabi Muhammad, babu wata shaida da za a ba da, kowa da kowa da sai ruwansa ya fassara da ya hijabul a'azam. Buyanka buya Annabi Muhammadu. Laka sadaka kirjinka ya ɗauki aiki, abun mamaki, ai ne suluki, ai ta zama yi sadaka ka tabbatar mai nitsatsen jaki, jaki ba jaki ba. Wala saufa yu'tika rabbuka duka aka baka, ba gaba gabanka, ƙaryar sani ya san ka, yadda aka ci ka aka za a mutu a barka da kanka. Wallahi Annabi ƙaunar ka ta ishe ni, farin ciki gare ni, me kuma zai dame ni? Inda ya muna tare da kai kowa ya ta da mu, hijabul a'azam. Muna ta jin daɗin mu da kai mai gidanmu, mu yi dariyar mu, mu sha kukan mu, saboda sirrin da ka ba mu namu ne da irin manzan Allah. Zauna lafiya Mahmud, a motsa lafiya Mahmud, ka zauna lafiya, sha zaman ka lafiya Mahmud, ya Mahmudu, Mahmud. Allah Ubangiji, Allah ake tsayawa bawa ya kai inda bai kai ba a lafiya. Ikon kake sa a ci mu ba wai dabara ba, inda ya kai wa Ahmadu ba dan halina ba. Zauna lafiya Mahmud. To Allah ka ƙara yarda ka gare shi, yardar je, yardar ta yardar da ni ga uban da ba da ba. Zauna lafiya Mahamudu. Salamu alaika halifan Allah na can gaba, ne wadatar da ba a taɓa baka baya ba. Zauna lafiya. To ka zauna a lafiya Mahamudu. Ni ko na kira ma lafiya Mahamudu. Ubangidan masu lafiya. Ai kai aka ganka lafiya. Annabi Muhammadu aka ji ka lafiya. To Annabi Muhammadu ka ce Allah ya shirya ni, ne na saba ma umarninka adana ni, muna a lafiya. Ya Ahmad ya Muhammadi, Ahmad ya Muhammadi, aha, Ahmad ya Muhammadi, aha, ya Ahmad ya Muhammadi, ya Ahmad ya Muhammadi, ya Rasulallah ya Amjadi, aha. Ya Ahmad ya Muhammadi, Allah ya mai canci yanayi da saukar aya, ka so ma'ana ka to ka ƙaran aniya, in yi abin da na saba yi cikin soyayya, Allah a daɗan sani don ma'aikin Allah. Ya Ahmad ya Muhammadi. Salli ya Rabbu alaihi mai Yaƙi namijin Allah mai al'idin aiki Ali da sahabbansa ciki ya alba to Faduma ta zamo abin da ruhin mu ya gulla. Ahmad ya Muhammadi. Daga Ahmadu sai Ahmadu zance ya kare, bisa kan hanyar mutum sige duka an sare. Tijjaniya muke a faira muka tare, guzurin tafiya zuwa saduwar mu da Allah. Madiya Muhammadi. To malam Tijjani zance rayin ka nufe ni, malam Danda da ya rubuta ya bani, baban Shehu ya yi addu'a a gare ni, bai mu da sharika makaramin shiga sallah. Abadi ya Muhammadi. Eh, yes, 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 ruhin soyayya. Daga na kira yi Shehu nake da na tarbiyya. In kun shirya a radu mu ma mun shirya. Me jiya ta yi balle yau aniya yan faira. Madiya Muhammadi. Assalamu alaika ya sayyidul abrari, ya man kasaba Allahu bihi ai aha. Muna kamun kafa da kai ya muku tari cikin aikin ka gare ka manzan Allah. Yarda ta gabe abin da sun ka ta ɗauka, aminci ya isar wa ruhin cikin jasadinka. Allah ya daɗe mu san ka dan alfarmarka, ya wanta irin sababu ka ba a wajen Allah. Gaisuwa ki zo mu gaida zababban Allah, wannan da ya rayu kama cikin bautar Allah, wanda shi ɗaya wani Ubangiji ke kalla, ya yi abuwa babu binciken me aka kulla. Wani suna bai kama da naka ba Ma'amudu, sunan da da shi sama ta tsaya Ahmadu, wanda da shi kasa ta zauna da rama abjadu, da bai talabi cikar kamala da jamala. Sunan tashi Ubangiji ya gwada bajinta, ya masa ta sade da aka gaza faɗi. Wato wannan da ya wuce sama yake caca, ya shiga hijaban Ubangiji babu kasala. Saduwa ta sadu, zati ya kira ka, magana ta kare da Allah ya tare ka. Ka tako da kafar ka karkace da takalminka, gaisuwar ka ga Rabbu ta burge Allah. Lama alaika amince rabu gare ka, wani yanayi bai kamanta sirrin da ka ɗauka. A sanda Ubangiji ya ƙare a cikinka, kai ma ka bace cikinsa ƙauna aka kulla. Wada ibadallah tara yan zauki, na tana da ƙasan kamar ta daro wani aiki. Allah na ta taka kana nema mana sauƙi. Wayo wayo manzan Allah, na ji daɗin tambayar da kai wa makaginka, da Allah ya shagala da kai cikin lamarinka. Amsar da ya baka ce ta sa da zan auka, wa zai iya rarrabe manzan Allah? Ya Amadi ya Muhammadi manzan yawa, ya Amadi ya Muhammadi manzan, ya Amadi ya Muhammadi, ya Amadi ya Muhammadi. Eh, na daban bai komai daban salatu alaika. Girma sai bai ganin gabansa da bayansa, wanda ƙasa ke sitirta takun sawunsa, wanda inuwa ba ta bayyana daga zatinsa. Ahmadu kenan mai warware mana matsala, iko sai masu mai da babu akwai. To ashe kai ne kasance alƙiblar Adam, aka masa sujada saboda kai ajiyar Allah. Na so ka da sanda ban wa wani ma'amudu, ina jin ka da jin ka sararrabe ka ayidu. Idan sauti yayi daɗi mun ce alhamdu, mun ci na zancen ka ne tsakanin ka da abin yaban Allah. Abin yaban Allah. Abin yaban Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, manzan Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, mu gaida manzan Allah, abin yaban Allah, ya abin yabo, abin yabo, ya abin yabo, Bin yaban Allah kai na kewa baitoci. Yawa abin yaban Allah kai aka ba wa taskoki, ba wanda zai zo maka ba ku hane shi bugawa. Salamu alaika ta ƙofar da shugaba ka shigo, ya mai gida, wallahi yanayin gana. Tamkar su barka da ke iya gani jikin bango, ta bani in ji akan daga sake ƙarshen dango, abin yaban Allah. Allah ya ƙara ma daraja uba masai, sanu da zuwa ya mai bayar da zafi sanyi. Kin zuwan ka Muhammad ya cancan yanayi, jiyar da ni izini in yaban ka ya mai, abin yaban Allah. A zo mu ganka ido. Annabi Muhammadu. Wata uwa bata haifi kamar ya shugaba na ba, wani suna bai yana ka arrabi ne, wani gari bai iya maka ce akwai sace gaba, ba birni ya Madina ba don faɗa ta ba, abin yaban Allah. Wani bai samu Abubakar ba a masoya ba, ba ba wa wani Umar ba ko da daga aro ba. Usman kai ke da shi ba kamar wasu ba, Ali shi daga kai ne ido abin duba, abin yaban. Ina da burin in ganka zahiri ni dai, ka daga daga banka ba amu da kuma sai dai, banda tsarkin jinka ka mutu ta baka dai, ke biɗar alfarmar ka shugaban daidai, mafi jin kan masu taimako. Hayya, faida ce, faida ce, soyayya ce, faida ce, faida ya mafi jin kan masu taimako, ba ni iko yin ƙara sammako. Eh, sauke nauyin kai na da ke da ko, to ka sa iya wani ka gare ni taimako. Ƙara yardar ka waɗa mai gida, abin yabon masu yabo ga jaddada. Allah sa da Ali na sa sarabul ida, sa'abbansa su da ƙawatar gida. A ruyin ma'aikin Allah umma uwa, wallahi ke kika san da darawa. Eh, na ce ka mamudu da samu karbuwa, Allah ya ƙara mukamin ki samuwa. Eh, adan sama'u da ƙasa shehu ga mu nan, ya Ahmadu magautan mu ga zinan. Eh, suna da so su ga mun faɗi ba mu nan, to Shehu Tijjani ka rufin asiri daga baya garkuwa. Kankarai na ka ije. Eh, rufin asiri daga baya garkuwa. Eh, da sankarai na kai ta kishin ruwa. To idan na tuna ka na manta damuwa. Shugaba da bargon ka da ke ga yabuwa. To da yin barka abba nake ta karuwa. Ko da yaushe muna ƙara karuwa. Eh, baban Shehu kai ne gangarar awa. To saboda annabi kuma fita a rayuwa. Faida ce, faida ce. Faida ce. Amincin Allah a gare ku ɗan uwa, to ku tsama fata cikin bagaruwa. Ku ba wa lamarin Allah gudunmawa, na ce kar da ku sa wa ido na kuma kantuwa. Komai a bayyana kamar da kainuwa, gidan gaskiya ba shi taɓa rusuwa. Kai riko da igiyar Allah ne nutsuwa, shagala da Allah ke sa tabbatuwa. Kai Ubangijinmu da ke ba mu rayuwa, a shi ya kadarta mana so da jituwa. Kai da kakan mu mun yi da makamantuwa, jamala kamalar ba ta boyuwa. In su take fari ya samu nutsuwa, a salati ga annabi ya yi damuwa. A yawan hailala ya ba mu karbuwa, a tada sun ba ta mace zargaguwa. Kai duk inda Muka sauka muna da ɗan uwa, a da sun gan mu suka tarbe mu da ruwa. Kai fada ko yau ne muka fara addu'a, eh ka su ba mu da farkon dabuwa. Ba wai ya banka yi mana ke mazancuwa, a'a baiwar da Allah ya yi mana ke faɗuwa. Kai muna godiya wa ubangijin ruwa, sarkin da shi ya nuface mu daga uwa. A'a mu ba mu zagin kowa a rayuwa, kai wallahi ruhi na mu bai mutantuwa. A idan ka ga dan faida damuwa, a to an taɓa masa Allah mai yiwuwa. To tarbiya abin tasarifin mu ne kuwa, a muna riƙe shi ko da a kasuwa. To saboda shi ke san mana gudunmawa, a ba ma rabo da salati karfafuwa. Zargi da zagin makiyan mu ba mu ji ba, in ba ka yi ba mu ce ba ka yi ba. Amma dariƙa alaka ce a gaba, to ka bar ni in alaka ruwanka ban gaba, ban gaba, ruwanka ban gaba, ban gaba, ruwanka ban gaba. Kai a nasu mun sunan Shehu ban ji ba, a wajen wasifa ba a ce mana faɗi ba, a bare zikirin juma'a uwa uba. To Allah da annabi ne ɗaya ba ta rabu ba, aljanna burin wasu bai gargata ba. Na ce idan zakirin Allah bai shiga ba, a idan bai yaban annabi bai shiga ba, ai kuma baye zai mutu bai nufu ba. A abu baye, ayya, abu baye, babu ɓoye ɓoye, ayya. Barhama, ah, barhama, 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 mu barhama, madadin mu barhama, ai barhama, ah barhama, darajar mu barhama, madadin mu barhama, shuhudin mu barhama, fana'in mu barhama, baka'in mu barhama. Abu baye, ba waye waye, abu baye, babu zame zame. Na ce abu baye, babu kauce kauce. Na ce abu baye, ne da tsalle tsalle, ni dan faida ne, babu ɓoye ɓoye, kuma zan yabi baye ko a gaban waye, in kalli idan ka. Yes, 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 yes. Barhama, hey, barhama, ya abin dubi, duniya ya baye, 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 ya baye. Hai! Ya rabu khaliqal makhluq alqa ya zal jalal wal ikram al yau ba da kai na so ba yabo alqa to a da da hikima da basira ne ba ni da dabaru abin dubi duniya. Ka kada ta amincin kai lamu yauce haka, hakan da kai ka san ta gabanin ka zama haka, hali da sa'abai a daka su suce haka, kadarin Fadimatin Zahra ya ninka haka. Na na sarari gudu gudun doki duniyar wata, tafiya cikin ka dole amin. Shan ba ka sano soyayyar ka ce tabbata, ya Shehu Ahmad Tijjani dai da ruyi kan matsaye abin nufi duniya. Zaki uban maza abba ginin ka ya tsaya, tabbatar ka Shehu ita ce ta wannan ju. Kai duk inda na ce abba da kai nake cuciya, maula Shehu baban Shehu mai zawiya. Ya baba, ya baba, ya baba, salamu alaika bi gudu sa maza gudu. Guda jiran dubu a Senegal majidu. Shaukai nake nufi da nufi na aidu, saka ya zaman jinin da ke gudu cikin jika baye abin nufi. Ya baye. Ainihin ma'arifin azama makamu bibiya, barhama ka yake wa sarewa da ciniya, duk inda martabar masara ke da kewaya, da nufin ka da akan ta kasance a duniya baye abin nufi. Gishiri ya don miya baki abin magana, Riga dan jiki gausi ya zame mana. Da abin da muke yi Shehu yana yaba mana, to in Shehu ya yaba ya tsine mana. Oho. Ai, abu baye. Na ce abu baye. Ni dan faira ne, babu boye-boye, kuma in yabi baye, ko a gaban in kalle da ka, gaya ma baye, ko kana so, kai ko ba ka so, ko ta yi ma daɗi ko ma kar ka ji daɗin ko. Yes. Shirya dan biya ba jiya goma. Riga dan jiki gausiya. Kai, domin da muke yi Shehu yana yaba mana, to kan Shehu ya yaba. Na yarda na aminta a raya ni da Shehu, in zan mutu ma in ganni a hannun Shehu. In an tasha na shaida tutar Shehu, kuma ni a dawwamar da ni makomar Shehu. Ina mai yayi muku zafi, to da kaina nake, ya'yan taraf. Allah, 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 Allah. Ya mai kwanciyar daure, rawanin da ya faɗi ne. Ka daga ni da aure sama da yan maza suka kere. A salati Allah. Haka. Ya faɗi da bashi da mimin. A jajen jama'a bani Tijjani ga aka ga taba da ruwa ni mun. Da musamman da kai kama ne ka. A saka kunnuwa suka ji ka. Zuciya ta je ta rige ya kalla shi gaba wanda ya saka. Mala ta ga ikon Allah. Kai, kowa ya ga ya ga da Allah, in an taba mu an taba Allah. An ba kare gini, mun ga tare gini. Aban shaune yarge ni, sanda kowa ya guje ni. Na kira yin marshe. To Shehu da ya asale da shigun Shehu. Mai kuma ba izaka, mai shari'a da hakika. Hadimin gidan saboda ba mai sun ƙasar daga saka. Cikin ganye daban da wajen ka, ni ba ni saka duk wajen yanzu ka mai sarrafe da yanka biyin ka. Zance ya kare, yan maza ka kere. Ake nuna gurarre, kuma imani sai dore. Maza abin labari, har gobe kai kake tasiri. To na taurari an san ka kira annuri. Ta ina aka fara, mai aka ce kai wanda ya saka da ya tsira wanda ya ƙi. Shara da hakika, ba a zaɓi ka cika. Da bakuri aka saka ruyin ba za ka kwance sarka. Adalin masara ke, kiyar da doka sare. Gausar wada da kare rumbar idan ga ba jure. Tambari a jika sama'u, lafiya uban kura ma'u. Bata bakura ma'u, in ya zama dogaran shara ma'u. Ali Ahmad Abdallah, Ali Basiru suka bada. Shahidi da mu muka kulla sandi mu dogare da amana kai. Shamsu bas over da isa da a jikinsa, dan mun rage mu dan bayin mu. Kai, mun ga shawar abadi mun kai la ilaha illallah. Yau ka je abin dirje, dan kun ci kuma mun. Kai yau da wuka je ko da. Huwa la la, huwa la, la la, la la, la la. Razumi, ya razumi da cijo. Gina Ali, madogara. Ali, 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 Ali. Ali. Ali, matabbata Ali, dogara Ali. Salamu alaika razumi sahibin zikiru, da bai kaya ba, ya ba nuwaru. Dan gidan baban Shehu ke gai da kai zakiru, ya Ali. Ai, wancan farin sai ko Ali ya do. Ruka su go da sadiya. Ana kiran Allah da tani dutsen man. Allah la ilaha illallah. Ya Allah, Allah. Wa shauki la ya zani yarwani, ila ka wusi ubangidan. Hadara ta yi girgiza.
Barhama ake. A sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba, akin da kalamun ce mana shi za mu taɓa, kare a tari suke gaba, dole ne mun yi shafa. Allah na mu annab na mu faɗa ba mu garge. Ya naɗi mu kan da nufin ga waye, zare mu shari da yi imar Shehu Ahmadu, rayi gudu kuma sa maza a cikin yaban masoyin da ta tasowa ke. Allah sa sa abbansa da Ali na sa. Ya harshe ka tausasa, gwiwa yi je ƙasa, gaida faɗu ba ko a daban-daban take. Nana ya nunu ya salamu alaiki Fadima, ƙofar gidan Kadi da ke doga sallama, baiwa da karam kan ku an gama, sarau kowa ya zo muku karɓar sa kuke. Kai aka rabbana ya tsada mana cin asaliya, sunan mu ko a ashar je ga tambaya, mu ne yan faila. Shehu Ahmad Tijjana da yake. Eh, da abin da ruhi ya yarda da shi na ɗan fara. Na bace ciki da sama da bani jingira, baba ka stira, a daɗai min lamara. Ola Shehu baban Shehu gidan ka nake. Sabon salon kiɗa yaron baba zai cira. Aban sabon salon kiɗa yaron baba zai, oh, oh. Sabon salon kiɗa yaron, oh, oh. Cikin baitukan yabon bara ban dila, wasu dai sun makara, mun ji carar, hey, asuba ta yi da kwance dole tashin sa ake. Wando Shehu Malam Tijjani, Usmani Shehu Malam Tijjani. Oyo, oyo baba, sarki mai kama da mafadi ba, idan dai ba a kawar kiwar go, je abin shigewa ba, makabarta ba a gidan makara ba. Ya Malam Tijjani, ya Malam Tijjani, ya Malam Tijjani, ya Shehu Malam Tijjani. Ƙaramin su babban su bai gari da gidaje, aniya da idanci da kagaji da mazaje, madindai. Eh, Shehu kalma ba ta san wa ake magana ba, ta faɗe ka da kanta ba da shan wahala ba, madindai. Ahmadun farko, Ahmadun ƙarshe nawa, ga Ahmadu mai yarwa inda ba a ɗarawa, madindai. In ma tana gaza ce to daga na ɗauko. Sunan ka yayi tajalli gare ni in yi ƙarko. Sun farga kar ta bar ni idan na hau na sauko. Da ƙafar ga babban al'amari na tako. Ji yana jiyar da abin da zato ya fara. Ai ana iya a tabbata in ƙarshe ta ƙara. Rayuwa ta kan iya mai da farin ka tace. Malam in kana da gaskiya ka fito ka zance. A salati iya adadin bayyana da buya. Sarkin da ke kallon gaba da gabaya. Eh, Ali sahabbai wanda da su ka shirya. To su ka tabbatar da rabe gaskiya da ƙarya. Faɗuma da ke muka san Allah da daɗi. To shi yasa a koyaushe na ka yin zumuɗi. In ina yawanki na kan haɗa kan nishaɗi. A saboda ke kawan za a nan ke ce maraɗi. Shehu tabbata a cikin ku nake wa fata. Ya Ahmadul Wara na musun muku musita. Ni ban da komai a cikin jakata. Wallahi san ku ne kaɗai ya cika ta ya ba gare ta. Abba ko ruwan ya tafasa baya zafi. Saboda san ku tare da mu shafi ma'afi. Eh, baban Shehu ɗanku yana neman liɗifi. Eh, a tabbatar da imanin arfi da murfi. Sallama gare ka saman kadari madubi. Shehu zani gona a nan ka biɗar magirbi. Eh, zan yi sassabe ne a kowanne gurbi. In sa da tsiran shayari mai ɓata gulbi. A damunar mu ta kyautin da hatsin mu mun ci. Wasu sun ɗumauta garin neman abinci. Na sarkin kudura mai yaya kunci. Ka tsare.
Mu sharrin mai fuska da wani gizo nake kallo a cikin gari na. Eh, yana zuwa ya koma a mai yanayi da yana. A an ta karkare an bawa buri a shana. Ya ashe a cikin ya kunna wutar da rana. Murna yake a cikinsa yana da ƙarfi. Hayya, ashe rijiyar da ya tona na da zurfi. Waƙar da ya wasa a kansa ka nuna kaifi. Jahilci ya ana jin jasadinsa zafi. Dubu ya kai mai niyyar mai da uwa kamar ɗa. Na ce ka kiyaye masu zuwa su saka ka gana. A'a, a wasu na gudu, wasu na tafiya da sanda. Tsinannu duba su ban gishiri in ba kamar. Masu hankali sun san sama na da faɗi. To ai ko mahaukaci na gane zuma da daɗi. Kul mai kuɗi ka an kara kar su saka ka kauɗi. Wallahi ba ta da shewa a wayi gari da da. Wallahi ba ta da. Ai, mu ba muna kukuso mana shehu ne ba. Ba a muna yabo don mu tara dukiya ba. A asalin soyayya ce daga masu ɗaya ba. Wace wanda shehu ya yi mana gado ba da waye ba. A suka ce da ni wai waye shehu ne ba. Ni kwana ce ku mu zauna inda hayya. In sanar da ku shehu Barhama mai karama. Don ku gane girman shehu yana da girma. Shehu shi mutum ne kamar mu ni da kaiya. Eh, amma ba akwai wani al'amari a baya. Eh, waliyin Allah ne marashin gamayya haka. Shi na daban aka yi shi shiya. Shehu malami ne mai ilimi sananne. Wanda duniya ta shaida shi daban ne. Eh, kuma hadimi ga Muhammadu shugaba ne. Ko mahasadi ya san haka gaskiya ne. Wanda mai baiti 6,000 masu daban da juna. Alaika ko da dare ko da rana. A'a, wanda zamaninsa ya tabbata shi ya nuna. Jiya shi, yau shi, gobe da shi ga kwana. Duka lokacin shi annabi ku ƙara tambaya shi. Wanda san ma'aiki ne ke ƙarfafa shi. Wanda safe dare yamma ka gan shi. In yes, to hadarar Muhammadu ce ke. La ilaha illallah. Kwari da tudu aka ke tafiya ya kwana. Hidimar ma'aikin Allah shi ana. Shi ya fara mauludi hanya ya nuna. A dan nuna soyayya ga abin yabona. Bakon garin shi ake cewa da shi shi. Ai da lokacin da ya tabbata na shi ne shi. Ya ba wa annabi komai ya haddaran shi. To soyayyar ma'aiki ce ajalin shi ma shi. Shekaru da dama shehu yana kushewa. Amma ga shi har yau ya gaza amsa gawa. Saboda shugaba ne ransa da kewa-kewa. Shi yasa gaban abada gausi ka tsayuwa. To kuma su ja da shehu ku ja igiyar da kwari. Babu mai hana wa ido motsi da sauri. Lallai kayan lambu ke amsa kira da gwari. To ku ‘yan uwa a shehu ku zo mu matsa da sauri. Da'irar gidan gana lamarin ku sai ku. Babu mu a sallan limamin mu sai ku. Amma ladanin ɗan uku ne a kurkuku. Yan ababu karɓar rasawa. Ba abin da zai hana kankancin ku zozo. Dan kwa ba a cin bishiyar Allah a burzo. Rabo ka sani ni ban maka kishiya ba. Kai ban sanya zan gwada bauta ba ga kai ba. Amma wasu ke cewa ba mu kyautata ba. Allah ko karkabar su da ɗaya ba su tarwatse ba.
Yadda aka kaka aika a mai hana maka uzurin ga. Aha. Allah alaihi rabbul ibadi Ahmadi sayyidul wujud wanda cikin sarai ka shodi wa alihi wa sahbihi muradi kwalliya mai ado wa zati ko da yaushe ke ka baiti umarai sai samu sabati in kuka datar da wanga sauti. Shehu Tijjani shugaba ne, Shehu Bara Abakwa sarki ne, Maulaya baban Shehu uba ne, banda iri na sa a ko'ina. La aha aha aha. Lama alayka sayyidul kawn biyayya bayi cikar bayani cike da kankan da kai na duka ake bidar izini gabanka na rarraba cin yabo gare ka masoyina mai gidan siraka ina ta so in faɗa a gane ashe a gane akan rabo. Abu Muhammad. In kada tafiya tafiya ne da ba wanda ya gani ya gane girman ka ne ya girma zaton hakan ya sa suka ra'ayana da jin kasancewar ka kamar su kai can su su da mabiyan wane Adeja wane Umar hada da iyar ka da tata wanda ke kwana da buƙata. Wanda aka ba da ƙuri'a kashi ya wara ke nuni dukan ya zo rabu ke bayani sharaɗin an biya wushi ne saba ta san shi hayya ƙasa alƙawari ta washi ne wai ɗan adam me kake ya zato ne sun ba da suna sun ba da aiki da yawa raina a dan su duki ita zaba ta saka da a sauƙi yayin tana ka abun mamaki in yi shiru mai dana hankali na ya tafiya. Ruhi ya kanta na a gaban ya kai ni in sallama gare ina zumuɗin cin muryarka ya zati na ya kasa ɗau ya amince manzan Allah. Kai ya ko a jumla bai sallama ga ainihin jama'a yayin da na yi sallama. Wallahi kai ne sirrin bauta in babu kai ciki ba a buga. Cin dare gare lokacin aka iso gare in zahiri ta kasa ta kai da mafarki ne zuwa ya kai ni ban da buri a saman buƙata man barki uban sarauta wanda ke wadakar da makanta a take baban su za da binta shugaba muradin mu kai ne shugaba lokacin mu kai ne shugaba ai mun ba abin ne kar a bar makiyan mu su tone so ya ja wasu kaso su ga ba mu ga adadin su mu ba madubin mu ba da mu ba amal mai kyau aka har dan isar ka da ruyin manzan ya ilahi a yayan masana raina ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da sunan Ubangijin tsuntsaye da mata ma ɗaɗaye ta saya gajiyar da na raye ji shi da ya a wajen sufaye sallallahu alaihi wa Nabi Muhammad. Salamu alaika da gaske, shugaba mai nan take, gaba ka da ke ma wage, yau ba na so da abin da na saba baitin ka ne a ɗauke. Sallallahu alaika wasallam. Shugaba ni ina ɗakina, ina ta tuna ka raina, lokacin kai ne ikona, zuciyata ta tafi ne a dare daga tana shawayin ƙauna. Sallallahu alaihi. Ina da ka cikin ruhina, da ka kamar idona, ka fito ka ke nunina, taguwar ka kamar ta sauka, ta sauka, ta sauka. Sallallahu alaika wa sallam, sallallahu alaika wa sallam, sallallahu alaika wa sallama, sarki azim azam, wallahi annabi ƙwarai da gaske, gaskiya ta gaza ta gaske, ruhina ta ji ka da gaske. Asali yayi karyar abin da ruhi ka ji shi take, sallallahu. Wallahi annabi ƙwarai da gaske, gaskiya ta gaskata gaske, ruhi ya ji ka da gaske, ƙaryar jasadi ya yi ƙaryar abin da in dai muka ji shi wallahi. Kada a yanke na Muhammad. A wata Allah ya ba wa kariya. Sallallahu alaika wasallam. Farin cikin rayuwar masoya, muka kasance kamar mashaya, ciki yaban kamar sirkaya, rukan wasu na motsawa, da gaske soyayyar ka ta sanya. Sallallahu alaika wasallam. Haka, haka, haka. Wayo, wayo masoyi, ka jikina ne sai kuma gaba ina sin nauyi. Ka bani sirrin je ka ka ɗauka, komai na tinkara na ganayi, ardu lallahi. Haka. Na nemi taimako Rabbana ka bani basira, baitin yabo in tsara, an jima in rera.
Aha, aha. Aha. Aha.
Ubangiji na kai kai ka wadata ko'ina da salati gare ni ya zama saiti sada alil baiti da ka asabati waɗanda salati ya Rasulallahi. Ya Fatima, ya Fatima, umma da ke aka sanni cikin dukan zamani, to a ƙara bani yaƙini abin riko a gare ni dan Rasulallahi. Muna bara da baranci matar Ali zakin Allah, uwar Hassan da Usaini, isa ta ku girma na duniya ta ku lahira ta ku, sai kun so a motsa aljanna gidanku. Mijinki shugaban samarin gidan, la ilaha illallah, shugaban dattijan gidan aljanna, ƴaƴanki samari, shugaban samarin gidan aljanna, ke kuma uwar gidan aljanna, sai wanda kuka so ku sa a gidanku. Salamu alaiki. Farjuna kamar Amadu kai da sinari mai bawa rai annuri, tsarinka shi ne tsari Shehu Tijjani. A ƙara sau mana sirri da zai mana shari, daidaituwar daidai da gausi ake daidaita, in zuciya ta makanta Shehu yake warkarta, sai ya tattare lamarin har zuwa ga Annabi Muhammadu a Rasulullahi. Na yi godiya na kara da zuciyar soyayya, Maula ya kai ne aliya ciki a wannan tayya. Shehu baban shehu, ga zamani ga laya, za mu tafi za mu shiga da himmar shehu. A shirya, a shirya. Ya mafi cin kan masu tausayi, labbaika, zuciya na baka da jasadin da ta ɗauka, ni fa ban da wanda ya kai ka, ka yi sanayyar narka. Labbaika wasu adaika ya nabi laki, ya munta salwaki, cikin kafata yake sauƙi, akan ka zan fita yaƙi, zan fita yaƙi, zan fita yaƙi. Kai, in ka so ka tafi a ƙasa, in ka so ka hau kan iska, Allah na bayan ka, ga malakai, la ilaha illallah, ga duniya ga kiyama, ana maka dan madafi na Muhammadu. Haka. Abin yaban Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, manzan Allah, abin haka, abin yaban Allah, abin yaban Allah, manzan Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, abin yabo ya abin yabo. Abin yaban Allah, Yaban Allah, abin yabo ya abin yabo. Abin yaban Allah, abin yaban Allah, abin yaban Allah, sayyidina manzan Allah. Wa innaka la ala khuluqin azim, yabo yayi. An karkare magana, an ƙura ƙarshen matsayi. Daga kanka ya wanda ya ɗauke nauyin bayi, girman ka girman Allah, abu akwai nauyi. Abin yaban Allah. Mace tabaru hagu mai gidan bayi, salamu alaik annabi Muhammad. Salamu alaik. Ai, ba yaban nan ba ne wannan, ba na nan ba ne ba wannan, barcikan cikin daki ne, ba a jin sa nan, ba a yin sa nan, saboda in an rera sa nan to akwai matsala. Lokacin shuhudi ake shuhudi da wa'annan keɓantattu ne. In ka je ɗaki ka kunna, a nan ba za su yi ba wallahi. Na cin so nake goma da nema nake, ya sadin wara, girman ka da girma yake, ya sayatul wujud annabi labbaika a masayi juzu. Ni mamacece ne la shakka, kai ne ran da za ya raya ni cikin ka. Mafi tsaruwar halitta wanne na garin Maka shi ne yar nufi a cikin baituka. Kai yan uwa, ku yi haƙuri, dole ma ku gan mu haka, soyayya ce canja yanayin mu zuwa ga Nabi Muhammad. Barka ka madi tamamun la ilaha illa. Wannan za mu ɗauka la ilaha illa. Barka ka dai kamani jama'a Gasu wara wara magina. Yawa, ku yi shaɗayi kawai, shaɗayi kawai. Yawa. Marhaba ya, marhaba ya, aha aha, marhaba ya, marhaba ya. Yawa, ku yi shaɗayi, wancan aikin ba na nan bane, wallahi wallahi ba na nan bane. Yawa, a haka aikin yake mana, haka aikin yake. Me suke cewa ne ma? Me suke cewa ne wayancan mutanen? Me suke cewa ne ma ɗan tafiya? Cewa suke in an ce Rasulu ba ma jin daɗi ko? Sai an ce Shehu sai mu ta zumuɗi muna shaɗayi ko? To ku sani, ku kiyaye abubuwan baffa. Sai dai abuwa ba haka aikin yake, ba su san shi ba ne, ba su san waye shi ba. Ku shaɗayi kawai. In aka ce Shehu Ibrahim, a nan ake shaɗayi. Da an ce Shehu Ibrahim sai a ce yes, sai a yi ihu, a yi shewa, a yi dariya, a yi kowa. Amma aka ce Muhammadu, to kowa kama kansa yake. Kun san me yasa?
Kun san me yasa ba a wasa gaban Muhammadu? In kai wasa gaban Muhammadu, sai Allah ya shafe kai, ya shafe aikinka, ba kai ba aikinka. Kun san me ake so? In aka zo ana majalis ya dara Muhammadiyya ko, to ka tara nutsuwarka, ka ɗeba abin da ka ɗiba. Idan ka je ɗaki za ka shuhudi da kai da zatin Annabi Muhammadu, to sai ka je ka yi kai kaɗai, kai ka san me za ka ji, kai ka san me za ka karɓa, wannan sirrinka ne. Amma da'irar majalisi ba wajen da ake gane Annabi Muhammadu ba ne ba. Wanwan wajen ɗiban sirri ne. In ka ji abin da ka ji, to sai ka tafi ka mayyaze abin da ake so ka mayyaze, sai ka samu shuhudi da hadara Muhammadiyya. Shi yasa kuka ji in ana faɗar Annabi Muhammadu, in ana yaban Annabi Muhammadu, wani lokacin ma ku ga kuka muke, wani ku ga mun haukace ko mun gigice, mun rasa ma me za, ba za mu iya ba wallahi. Ruhin ne ba zai ɗauka ba, aikin ba na nan wajen ba ne ba. To amma in aka ce in muka yabi manzo Allah, muka yabi Annabi Muhammadu, to muna so mu dan yi shaɗayi. Yawa, dan yi shaɗayi. Yawa, sai mu yabi Shehu Ibrahim, sai mu shaɗayi. Yawa. Innani ma tarani shugulati fi ibrahimi, la ilaha illallah, la ilaha. Innani ma tarani shugulati fi ibrahimi. Innani ma tarani shugulati fi ibrahimi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yawa. Sai wuce da wani humami, sunu koyo da ce sumami, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada baka azowa ka da izami, muntaha aka dami asa, bida wilaya tudu kami, fardu kada amma aja, na da kullu da anami, hadi sara barran wa bara, baina aiwa min wajami, bi fujuyin shofin wa muno da ilmi nami, ba da be malakin wa malo, ba wa murore kullu zami, innani. La ilaha illallah mai gida. La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah barhama. Godiya Shehu mun gode. Godiya Shehu mun gode. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah barhama. Ka cikin aminci muka furta sallama a zahiri na nabiya alillahi barhama. Eh, masoya daga sashen al'umma. Eh, yau ba kallo ya karkata sama. Eh, da kada an ce ga masu la ilaha illallah. Ko ina aka tasirin mu yake, cikin hukuncin Allah da shi yake. Kaulayi baban baira. Allah la ilaha illallah. Mu aka ba wa gausu baban baira. A saman muna da ɗan Usmanu. Ga ɗan ja da maganin kai. Yau ɗan ja da maganin. Na gode. Dorayi ko muna da baban Shehu. Baban Shehu ya cika. Na gode. Mu yayan kanmu ba gaba da gaba ba. Koda ta ba sai an shirya. Yaro bai iya ba bai ko. In ba ya iya ba da makiya Shehu mu da ku ba su. Sai Shehu mai gani daga lau. A garin ku za mu ambaci Shehu. Hai, unguwar ku za mu ambaci Shehu. A layin ku za mu ambaci Shehu. Kai ko gidan ku za mu ambaci. Kai, in ce zafi ku sa wutar ku a murhu. Duk wanda ya tada Shehu da adanne. A san Shehu soyayya soyayya. Ƙaunar da cikin ta babu yin tare. Hey, rayuwa da nan mu muka bayar adiya. Suka dinga gidan mu masu bautar Shehu. To muka ce la ilaha illallah. Ya fi nan. Ya fi nan. Nabi ya fi nan. Ya fi nan. Kai! Nabi ya fi nan. Ya fi nan. Na Muhammad. Na Muhammad.
Shakka yarda da aminci mai aska zuciyar bawa, adadin yawa da yawa ga wanda bai inuwa. Ali da sahabbai Allah a sa da su aiwa ko shi fitar yunwa. Gaisuwa ga magajiyar su jajiyar Allah Adu babu cila umma dan Allah. A shigar darbi na lahira kar mu sha wahala, duniya mu sha faila. Ya bar mai sirrin saduwa da soyayya ban fitar kunya, mu muke tafiya wajen zuwan an kuma kai ne igiya Shehu Tijaniya. In kawai Allah za a yi ba ko ba ko sisi, ayyuhan nas zo mu ce ko ku ga yadda ba za su kare a zahirin gausi. Marhaban yas Shehu, mun gode wa rabbana wanda ya yi ka, ya girmama kadarin ka, da abun masoyin ka. Baban Shehu bu ayi ya ƙara girman ka, muna a bayan ka. Yanayi ya sa da abinci a zuciya ta ne, na so yin gane an hakan dan kai ne. In san wanda ne rubi uban halittu ne, a cikin sarki ne. A kashe halitta dudan su zo su gaishe ka, duniya a hagunka, lahira a damanka, kasuwar ka tarin ka, cinikin ka, ribar ka hannunka, dole mu gaishe ka na Muhammad. Ya fi nan, ya fi nan, ya fi nan, ya fi nan, ya hey! Allah ya girmama wanga bawa da girmansa cikin iyawarsa, tambaya cikin amsa. La ilaha illallah Muhammadu, waninka ya kasa. Ba aikinsu ba ne lallai. Mamakin girman mai jin aman fitar zati, malakutu nasutu, jabarutu lahutu, sarki amanar sarki. Wane mukamin ana maganar manzon Allah. Ya sunansa gagara zance, gagara faɗa, gagara sauraron mai sauraro. Ɗan abu da an ganka ba a ganka ba, an ji ka ba a ji ka ba, an faɗe ka faɗin yana faɗin ba haka ba ne ba. Kai, sama taiwa yaro nisa nufin ya kamo, an ƙura annabta. Akuya ta dan akuya ya buka za ta ce wa 'ya'yanta annabi gatanta. Kai, mamakin girman mai jin aman fitar zati na Muhammad. Ya fi nan, ya na Muhammad. Hey, ya fi nan. Ya manzan Allah, ga mu gare ka masu ne, yawan mu yara ne, masu rauni ne. A riƙa mana annabi, burin mu duniya ɗaya ne, shugaba kai ne. Allah dan annabi ai mun kyautar mamaki, ban san mulki, ƙara mun sauƙi. Dusan da so in je ni Madina ta shambaki.
La ilaha illallah.
Allah horon su tana kar a fili ya Allah. Gare na ban fitila saboda duk in ya zo kare zamto garan matsala. Ahmad ga Allah. Allah sai Allah. Kai, Allah sai Allah. Daga Allah sai Allah. Ba wani Allah sai Allah. To daga Allah sai Allah. Eh, da akwai Allah. Da akwai Allah. Lalle lalle da akwai Allah cikin manzan Allah. Da akwai Allah a cikin hannun manzan Allah. Yadin layi fauka aidihim an samu ɗaya. Wa ma ramaita izin ramaita lakin Allah. Waye jifan? Wa aka jefa? Waye jifan? Na Muhammadu. Maganar akwai magana cikin Muhammadu sarki ne. Rijali sun gane abun guda ɗaya ne. Bita bi Allah zahirin magana ta ne. Mushe sai arne. Na yi nan, na koma nan, na tsaya a nan.
Menene ya sa mahajubai sun kasa kaɗaita abin da Allah ya ce ɗaya ne? Yanzu na gane, ni dai na gane na Muhammad. Ya fi na ya na Muhammad. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, Sidratul Muntaha, Kaba Kausaini da na fata dalla. Ya fi nan, ya wuce, wai ya wuce nan. Annabi Adam ya bi shi kai. To Musa ba, Annabi Isa, Annabi Dauda, Isma'ila, Yaquba, to Nuhu ba, to Nunu ba, wai duk ya bi su. Na yadda ba ku labari, ba ku labari. Annabi Musa ne ya ce da Rabbana Allah zaka, Allah ya ce masa, Annabi Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba. Musa ya dage, aka ce da Musa to tafi Ɗuri Sina, ya je Ɗuri Sina, Ɗuri Sina aka yi mai tajalli kamar ƙofar allura, duk tarwatse, Musan kuma ya suma. Musa Annabi Muhammadu, duk yadda ka darsa na Muhammadu. Ya je Ɗa'ifa suka jefe shi, ya je Uhudu abin ba daɗi, ranar Badar abin ba sauƙi, Fatau abin ba daɗi. In aka ya za a yi, sahabban sai su ce bar mu da su, du za mu kwarsu. Sai ce da su ku yi haƙuri, la ta'lamuna, ba su san ni ba ne. Ba da kaifin takobi ba, makarimul akalaki na Muhammad. Wani dubu yana kira, amma da ya ji bala'i ya ce Allah shafe su. Harrum aur Farisa, la ilaha illallah. Wani je ya ji bala'i ya aka yi ne.
Ya ce tun da ba za su ba, to Allah ka halaka kayanka. Ya zata a ranar ne za a halakar da al'ummar. Sai ya tafi da nufin sai gudu, sai ya shiga jirgin ruwa. Batu nake akan Inusa ɗan Mata. Ya shiga jirgin ruwan, su kuma al'ummar ta sun ji tsoro, suka fito da nufin tuba, suna neman annabinsu ya zo za mu bi shi. Shi kuma ya gudu, ya bar su da aikinsu, saboda ya ɗauko musu imtihani. A cikin jirgin ruwan ne ana tafiya, sai aka ga igiyar ruwa tana kada jirgin yana tambal tambal. Sai suka ce to a wannan jirgin akwai wanda ya saba wa Ubangiji, saboda haka kowa ne ne ya sauka ko mu jefa shi. To ai ya san shi da kansa ya sauka, yana shiga jirgin ruwan sai kifi ya haɗiye shi, ya zauna a ƙasan kifi. Wallahi Ubangiji ya ce da sai ya zama kabarin sariyar mulkiyamati. Sai yake ta kirari ga Rabbana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ubangiji ya faɗa la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asuna. Wallahi da cikin jirgin ne zai zama kabarinsa. Annabi.
Al'umma ta siratal mustaqima nake mazance, gobe ba sallar layya za a yi ba. To annabin da yake rahmatul alamin ne sai ya yanka rago biyu da nufin layya, ya ce wannan guda ɗaya nawa ne, guda ɗayan kuma na al'ummata, saboda baya so a matsa wa al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallama. Barka girma irin na al'ummar Annabi Muhammadu. Kowane annabi idan ya zo gaban zati a yau mashar, Allah zai tambaye shi: ka isar da sakona? Ka kira su kamar yadda na tura ka kira su? Sai ce daga siya, Ubangiji, mun kira su. To ina shaidar ka? Sai ce a tambayi ummatu Muhammadu. Me yasa za a tambayi ummatu Muhammadu? Saboda annabinsa aka ba wa Alqur'ani, shi kuma Alqur'ani ya tara dukkan zance, ya tara dukkan kissosi. Wani Zabura aka bashi, wani Taura aka bashi, wani Injila aka bashi. A ɗaya littattafan duka guda uku, Sufi Ibrahim wa Musa, wallahi bai kai shafi ɗaya tal na cikin Qur'ani ba. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallama. Ya wanda ran da zai yi wa fati, kowa a gadon salo fati ana lakana masa kalmar shahada, amma Annabi Muhammad ya tafi yana ummati, ummati, ummati. Malam, idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka je Madina. Wanda suka je Madina sun ba mu labari, daga garin Makka zuwa garin Madina, wallahi duk gudun motar ku sai kun wuce awa 6. Misali a ce daga nan zuwa garin Neja, wallahi Ahmadu da kafar sai je saboda saƙon ya iso gare mu. Ahmadu da kafar sai taka saboda rahama ta zo gare mu. Annabi Muhammadu da kansa ya je, da shi da tsirai, da shi da wasu tsirarin sahabbai. Kuffar Quraish suka ce to tun da sun bi Muhammadu, ta dole sai sun bar mana dukiyarsu, ta dole sai sun bar mana matayensu, ta dole sai sun bar mana kadarorinsu. Amma ka tuna wayannan mazajen gaske, wallahi suka bar matayen, suka bar yayayen, suka bar dukiyar, suka bar sana'a, suka ba Annabi Muhammadu. Bari in tuna ma yadda aka yi da Ali yayin darajar zaki. Lokacin da za a yi hijira, Annabi Muhammad ya ce ya Ali, ka kwanta a makwanci na, duk wanda ya ba da ajiya a mayar masa da ajiyarsa. Ya ce za mu tafi ni da Abubakar Siddiqu, idan ka gama ka biyo bayana. Hakan kuma aka yi. A lokacin da suka zo ta nufin su wa Annabi Muhammad Lahadi, sai suka ga Aliyu ne a kan gadon. Ahmadin ya fita, tana an watsa musu kasa, bacci ya danne su. Wallahi tallahi sai ya gina Ali, babu taguwa, babu doki, haka ya tunkari garin Madina. A lokacin da ya je ƙofar Madina, wallahi kafar jini take, kafar ta farfashe ta daddage, saboda Ahmadu sun bar abin da suka saba, sun bar alfahari irin na Qurayshawa, sun bar girman kai irin na Larabawa. Wallahi kamar Annabi Muhammadu guda ɗaya ne. Yanzu nan a baka umarni ka shiryar da mutum biyu kadai na wannan zamani, wallahi ba za ka iya ba. Tun da Ubangiji yake halitta, bai taɓa halittar mai taurin kai kamar Balarabe ba, bai taɓa halittar mai girman kai kamar Balarabe ba, bai taɓa kakar wani mai alfahari kamar Balarabe ba. Amma Annabi Muhammadu cikinsa aka turo shi, ya zo a cikin babban dangi, Bakurashe ne shi, ba Hashime ne shi, ɗan dangin Abdulmanafi, tsarkakakku wanda ba su taɓa yin bauta ga gunki ba. Annabi Muhammadu ya kira, yana ta kira, ya kira, yana ta kira. Masu yin mustazanci wanda suke wa sahabbansa dariya, ya ce ku yi haƙuri, ko me suka yi muku, ƙyale su, su marasa sani ne. Kullum nasiha yake musu, abuwa ga marasa sani, saboda shi ba ya zo don ya gina daula ba, ba ya zo don ya samu duniya ba. Annabi Muhammad ya zo don ya tabbatar da kiran ubangijinsa da abuwa da rangwame da makarimul akhlaq. Wayanda suka fi kowa cutar da shi, wallahi sun fi kowa riko da addinin. Wayanda suka fi kowa yi masa dariya, ai ya faɗa, Khalid bin Walid ya ce a gabana ne lokacin da Muhammad yake cewa na ga katangun Kisra da na Farisa da na Sham suna haskawa. Khalid bin Walid ya ce wallahi dariya ne masa, ashe ba wai Je jagoranci yaƙin. Khalid bin Walid shi ne ya je ya ciyo Farisa. Abu Ubaida shi ne ya je har fatar Rum. Ina tuna ma su Jarabi da kuma su la ilaha illallah.
Nabi Muhammadu.
Ne fa shi na gidan.
بالبيتوب وبالمزتبى لك جميع أمدا أما الكون ولا أكلاك برهم ومعتدا محمد لما يعرفه غير إلهي يضيق جميع الكون أنا همد كوني جماعة هذا الكون ندري محمد كسل أجم ولا أجام من بعد أربي تنكر معروفا لدى كل عاقل تو وما عرف المختار إلا بنفسه فمنا أتانا مرسلا ورحمة من الله مولى الخلق أعزم بكل إيه. عليك صلاة الله ثم السلام بحن عزم الأعداء ومن سوى بارزا. عليك صلاة الله النبي محمد دقيلي يشر سيرنا تسنم. عليك صلاة الله ثم سلامه ليرفع عن الهادي على كل مادي. Ai hankali ba, ai da gaske. In ana son Annabi Muhammadu da gaske ake yi, kuma riko ake da halayya da ɗabi'u ko irin na Annabi Muhammadu. To kai ba sai an gaya ma ba, da abin da za ka yi, ka yi da gaske, ka kuma san inda za ka tsaya. Dan wannan rayuwar da kuke ganin ta, mu dai yara ne, ba ai mun ce muku komai ba, amma kowa ya san ina aka nufa kuma ina za a je. To kowa ya san igiyar da ya kama da za ta sada shi da hadar Annabi Muhammadu, dan ba a zuwar wa Annabi kai tsaye. Yawa, kowa ya san wayar ka, ya samu shehi kamili wanda ya yarda da imaninsa da riko da addininsa da riko da Annabi Muhammadu. Saboda me aka ce? Al'ulama warasatul anbiya'i. Yawa, malamai magada annabawa ne. In baka riƙe kowa ba, haka zaka zo a gantale ka koma a gantale. Ƙaryar banza ce, neman suna ne, neman duniya ne, hayaniya ce. Ka je ka nemi wanda zai sada ka da Annabi Muhammadu, ana samun Annabi Muhammadu. In kuma ka bi yan hayaniya, za ka zama ɗan hayaniya, ƙarshe kai babun baɗilau, ba nan ba can. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu, mutuncin mu, addinin mu. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu dirrin tsidu wala. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Hadiyatu minni ilayka ya Rasulullah. Alhamdulillah, masha Allah.